Wujubu ishrati zawja, wajibi ne mutum ya kyautata ma'amala da matarsa. A wannan ina jin ladabin muke ko a cikin wannan ladabi muke, shine ladabi na 40, daga shi sai na 41. Shi kuma wannan wasiya ce yi wa ma'aurata din, dan haka tana da muhimmanci. Ita za ta ɗauke mu akalla mai darasi biyu na ke ji, shikenan mun da littafin. Wasiya ce, nasiha ma'aurata guda biyu da ita ya rufe. Wannan ta da muhimmanci, wajibi ne an ka kyautata ma'amala zamtakewa da matarka da kawo hadisu. Akwai hadisai masu yawa, mun hadisai guda biyar kenan, za mu tashi hadisi na shida. Kuma dai hadisi na shida malam ya ce anha aidan qalat, daga dai sayyida Aisha karbo take cewa qadima Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya dawo min gazawati Tabuka, da yaƙin Tabuka, aw Khaybara, ko daga yaƙin Khaybar, shakku ne lirawi. Rumfata falu amfata stron, akwai ainihin wato malillibi, shi akwai wannan labule, akwai labule a dina a ƙofar ɗakinta. Fa habbat rihun, sai iska ta motso, sai iska ta taso, fa kashafat nahiyata sitri, sai ta dan buɗe, an gane tin kwayewar labulan nan, kawai sai ka hango yar tsanoni, shine an banatin yar tsanoni da Aisha ta na Aisha lu'ubin da ke wasa da su, yar tsanar wasa da na ya halatta, an gane da ko ƴaƴan ga sai musu ƴan tsana, kaga ya ga kan duk an toge ba su daga cikin gumakan da aka ce haramun ne a gidanka, hoton da yake haramun ne a gidanka. Ƴan tsana yara na mata suke wasa da gidaje, a sai musu ba matsala, an gane. To kaga Aisha ta tawo da ƴan tsanoninta da take wasa. Kaga ji ba ta bi shekara 9 ba sannan dama aka auro ta. So dan ta tawo da ya tsananta, shine mahallin karatun ake so a nuna ka kamar kyakkyawan mu'amala. Aka ce ka bi inda ta bi da kai inda ya haram ba ne, an ce mu'amala da ita ba ka tafi tsanonin. Sai annabi ya ce ma haza ya Aisha, wannan kayan wa na Aisha. Aisha mene wannan? Qalat, ta ce banati, ƴan wasa ne, kayan wana ne, ƴar tsanoni ne. Kan baka taɓa ƴar tsana mai surar namiji ba, ko ka gani? Ita banati, ƴar tsana ya ganta da surar ƴa mace, amma ka taɓa ganin ƴar tsana da surar ɗa namiji? Ai ba mu taɓa gani ba ko. Ƴar tsanoni na ne, ina ga duk ta ce banati, an gane ƴaƴana ne, ba tana nufin ai da mun duk ƴar tsana za ka tana da surar ƴaƴa mata. Wara'a hunna, tsakiyar su, tsakankanin su, sai an yango farasan wani doki, lahu janahani, yana da kafakai guda biyu, min riqain, an gane da ko na me ganye, riqain ganye, amma fukafukai amma ganye. Faqala, sai annabi ya ce ma hadha allazi ara wasahuna, me na gani a tsakiyar su kuma tsakiyar wadancan ƴan tsanonin naki? Kaga tsanan ma ba ɗaya bace, kai da kake sayan ɗaya. Ƙala, ta ce farasun, doki ne. Ƙala, sai annabi ya ce wa ma hadha allazi alaihi, me yake kan dokin? Ƙala, ta ce jinahani, fuka-fukai ne. Ƙala, sai annabi ya ce farasun lahu jinahani, daman doki yana da fuka-fukai ne? Taɓa jin Annabi Sulaiman yana da doki ba? La fuka-fukan za a ba shi labari, amma ta ce kai baka taɓa ba ƙuruciya ba, wannan ba alama ce ta yarinta ba, kai baka taɓa jin dokin Annabi Sulaiman yana da fuka-fukai ba? Ta ce sai annabi kawai ya dariya. Me ake gwada maka? Ma'amala kyakkyawa da annabi yau iyalansa, yi wa matayensa. Aisha da ƙuruciya ya aure ta, tana yin shekara 9 ya auro ta, da ta zo da 'ya'yan ƴan tsananta, ya ce a fatattake ta da 'ya'yan ƴan tsanar mai da su, yanzu zaman aure kika zo, an gane ko? Eh, kin zo gidan annaba, gidan annaba zaki rinka wasa? A gidan annaba zaki zo da ƴan tsanoni? Dan Allah ka ji annabi ya mata wannan takurawar, amma in ta girma za ta daina, in ta kai mun zana za ta daina, za ta daina. Yan ana girma, an girma, wata nan ya bata labari, kin tuna lokaci kaza da kike kaza, sai ai dariya. Irin wannan kyakkyawar mu'amala ce. Yanzu wannan kyakkyawar mu'amala annabi ake gwada mana da za mu koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai da Aisha, wanda yanzu mu ne yake matsa mata, an gane. A matsayinka na babban malami duk gari babu kamar ka, An gane, katon malami ka ce kai ba zai yiwu ba, a tattara an ba ka bai da auren yayi, ka matsa mata ta tsiki jininka, ta tsane ka, ko ba haka ba ne ko? Ta ce da ta hina ma ba ta auren nan ba. An gane, saboda ba ta san haka ba. Amma an ka bari a hankula a hankula, ita da kanta ta daina. An gane, yayi dai ta ɓoye ta ajiye ƴaƴanta in sun zo. An kiyaye da kyau ko? Kyakkyawan mu'amala ce, babu wani abu da ya mata sai dariya. Dariyar da malam har ta burge shi, har ta burge ta, ta ce sai na ga haƙoran sama. Kaga dariyar ta ɗan faɗaɗa. Annabi baya dariya ta ɓaɓɓakawa. Murmushin ka kai kanka yanzu kai murmushi mai ɗan ƙarfi, ai za ga haƙoranka sun bayyana. Shine irin wannan murmushin. Amma kar ka ringa hararowa a zuciyarka dariya yi ƙatuwar dariya irin ta ɓaɓɓakawa, irin ta batsawa. Wannan kuskure ne, ba ita ake nufi ba. Dan kaji an ce yayi dariya, an gane ko? Eh, dariyar mutumin ma wanda ba annabi ba ma, an gane, mutum mai kima mai mutunci ba irin wannan dariyar ma. An gane, saboda kan kaji an ce yayi dariya, dariya zaka ɗauka normal irin ta mutum mai mutunci wanda kai ya linka ma, ya linka shi ma mutunci. An gane, murmushi ne wanda murmushin ya kai matarsa ce yawa har sai da ta ga ainihin wato firorinsa. A shi murmushin bayyana su. Dan Allah ana ganewa, shine mahallin karatun. Bari mu ji wani karatun, bari mu ji wani hadisin. Asabi malam ya ce hadisi ka ga na bakwai. Na ce muku ya kawo shi ne don wajibcin kyautata zamantakewa ga mace. Ku daina kuntatawa matayen ku malam. Irin abubuwan da aka san ya halatta ƙyale su, inda ya haramta ne nan ne za a ci kunu a ce ba za a yi ba. Amma duk abin da ya halatta malam abi ta yi ba matsala, a yi wasa, a yi dariya. Ina fatan an gane. Ka sakko da tunaninka, ka sakko da hankalinka daidai nata. An gane, kar ka ɗau hankalinka sama da nata, ba za ka iya zama da ita ba, kuma wahalar da ita za ka yi, kuma wajibi na shari'a kai mata haka. Asabi'u, hadisi na bakwai, annaha aidan, duk dai daga sayyida Aisha din ne, annaha kanat ma rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi safarin. Daman gidan annabi za je ai a gano mana yadda annabi ya zamanta kewa da iyali mai kwaikwayo. Wata rana Aisha take ba mu labari, tace tana tare da annabi a wata tafiya. Wa hiya jariyatun, tana da yarinya a sannan, shine jariya, tana da yarinya. Qalat, tace lam ahmilil lahama, ban yi nama ba. Duk sanda ka aure yarinya tana zuwa gidanka, gidanka ne za ta fara kiba ai. Tana yarinya sannan ta ce ban fara nama ba, walam ubadin, ban yi kiba ba, walam ubadin, ban yi kiba ba. Fa qala li sahabihi, suna cikin tafiyar sai annabi ya faɗa ga sahabbansa, taqaddamu, ku yi gaba, ku yi gaba. Haka ya ce da sahabbansa, fa taqaddamu, suka yi gaba. Sun maƙala, sai ya ce ta'alai usabiqiki, ki to zo Aisha mu yi gasar gudu. Shine usabiqiki, mu yi gasar gudu. Sannan bai yana da wajen shi nawa? Yana da wajen 50 da wani abu a san wannan lokacin, yana da wajen 50 malam da wani abu, tunda yana da shekara 63 ya rasu. Ita kuma sannan tana da shekara 18, shekara 9 ta yi gidan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In ka haɗa tara ga tara, 18. Yana tana 18, shine yanzu ke 18 ɗin ma baki aure ba har yanzu, ko ba haka ba ne? An zo da abubuwa tili barkatai malam, na kina yar ƙuruciyar ki 18 baki aure ba, kin kai wajen 20, sai kin kai 30, sai kin kai wajen 35 sannan zaki aure malam. Wani abun kuma a kuka takura kanku, amma da tuni kin ɗauko, da tunan ɗauke ki, da tunin kin auro. Ita tana shekara 18 ta gama aura, kana yarinya. Haka lokacin bai fi shekara 9 ko 10 annabi ya rasu ba, bai fi shekara 9 ba ma. Ina ba dan shekara 10 ya a Madina. Ina fata ana ganewa da kyau ko? To a daidai sanda aka kawo ta ne tana yarinya, zo mi gasar gudu. Ta ce shikenan, fasabaqtuhu, sai muka yi gasar. Dan kalmar fasabaqtuhu da mun musabaka sai ta zamo duk inda ma kana ala wazanin mufa'ala, mutum biyu ne suke yi, baya yiwuwa sai mutum biyu. Fasabaqtuhu, sai muka yi gudun da shi da ita, suka girka a guje. Da Allah wannan ba kyakkyawan mu'amala ba ce? In kai yanzu da cikakken gemun ka babban malami, kai da ke zame gudun rena ne ma zaki, ko ba ga ba ne? Rena ne ma zaki. Wai yake ne kaje sai reni ya shiga. Ba ya ce ma reni zai shiga malam. An gane, an ka kyautata mata ba wani reni da zai shiga malam. Tana ganin ka da kima ka da mutuncin ka, mijinta ne malam. Ta ce sai muka girka a guje, fasa bakatuhu, ba sai na riga shi ba, ala rijili, akan kafata. Kaji da kafafu aka gudun, da kafa nan ta malam sai na tserewa annabi.
Falamma kana ba'du, ana nan wata rana, shine falamma kana ba'du, ana nan wata rana, harajtu ma'ahu, na ƙara fita tare da annabi, fi safarin, a wata tafiya. Fa qala li ashabihi, sai annabi ya ƙara faɗa ga sahabbansa, taqaddamu, ku yi gaba. Summa qala, sai ya ce da ni, ta'alai usabiqiki, tawo mi gasar gudun nan yau ma. Wa nasitu allazi kana, na manta da mun taɓa yi fada, in ji Aisha ta ce, wa nasitu allazi kana, na manta da fada mun taɓa yi da. Wa qad hamaltu Allah, na fara kuma nauyi, na fara nama. An gane, tunda ta fara samun hutu a gidansu da allo da mata wanke wanke. Yanzu ko ta zo gidanta malam, ta ci mai kyau, ta sha mai kyau, ta kwanta ta huta, sai ga nan da nan ta fara sharshar. Ko ba ga ba ne malam? Sai ga nan da nan amarya malam, wata 2, wata 3 malam, an gane, sai ga ta fara yin sharshar, ta samu nutsuwa, ta fara kiba. Ta ce wabaddantu, na yi kiba. Ka gane, bai fi wata 1 ba, wata 2, shekara 1, sai ga ta yi kiba. Ta ce na yi kiba. Ha, faƙultu, ya na ce, kaifa usabiquka, ya annabin Allah, ta yaya zan gasar gudu da kai ya Rasulallah, wa ana ala hadhihi alhali, ina nan na zama kutuba, na yi kiba, eh, yaya zan, ai ba zan iya ba. Fa qala, sai annabi ya ce, la tafa'alunna, wallahi sai kin yi, lallai sai mun yi. Shikenan, ta ce ba sabaqatu hudin, sai muka girka a guje. Fa sabaka ne, ya riga ne, sai ya tsere mun, saboda yana training annabi shi ai. Ita kuma yanzu tunda ba ta training, tana jibge waje guda, shi ko annabi kullum yana motsa jiki. An gane, tunda ana fita ya koki ne yana ita ko damun abin da sa ta tsere mata da ƙuruciya, jikinta ya siririya ba nama, yanzu ta yi nama. Ki ringa fita kina dan training ke ma, ana so ku ringa fita da ke da gidanki kuna dan yin training. An gane, in ta kama irin wannan ku ringa girka a gujen kuna yi. Ina fata an gane, kuna dan wasanni malam, ki kamo shi ya kamo ki malam. An gane, ki rungume shi ya rungume ki, ki danne shi ya danne ki, dai ya halatta malam. Da irin wannan kyakkyawan mama za ta ji daɗin gidan malam, za ta ji daɗin zama da kai malam. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Eh, ta san cewa sai ka ji ta kagu gidan yayi mata kunci, yayi mata tsanani, kai in ka shigo kullum ka ci kuno ya karatu. An gane, eh, ka ci ko kuma here ka da wayarka ita chatin malam, ita ma ba ita samu ta ringa yi ba. Kaga ba kana ba ne malam, kai ba za ka kula ta ba, wai kai ba za ka hira da ta ba, wai ta rena kawai ya ga ma. Da Allah ana ganewa. Ta ce a'a, fasabaqtuhu, muka girka a guje kuwa, fasabaqani ba sai ya riga ni ba. Faja'ala yadhaku, sai ya zama yana murmushi yana dariya. Wa qala, sai ya ce, hadhihi bitilka sabaqati, ta manta ni ma na rama, kin tuna lokacin da muka taɓa rigen gudun da ke kika tsere min, yanzu na rama. Bitilka sabaqa, an gane wannan, ni ma na rama da tseren da muka taɓa yi da ke, kin tuna kwanaki shekara guda kika tsere min, ni ma yanzu na rama. Allah ba kyakkyawan mu'amala ba ce da iyali, ka ce kai ba za ka yi ba malam. An gane, duk kima ka da ka kai annabi, wajibi ne kuma ya koyi da annabi jama'a. An gane, amma kana gani malam, ba a san hawan jini ga ya mace ba. Ɗan namiji aka san shi da hawan jini, shi ma a da babu, a yanzu ne tanshin da ya yawa. An gane ko? Amma yanzu yaya mata ne suke ta hawan jini, kuma maza ne a kasari suke lannaga masa yi hanyoyin. Duk irin wannan kyakkyawan mu'amala in za ka yi mata, wallahi ba ta damu da talauci ba, ba za ta mu da kuncin rayuwa ba. Duk sai ga duk ina ana rage mata tension irin wannan. An gane, wasannin da shauransu duk sai ya rage mata tension. An gane, ga kuncin rayuwa malam, an gane da kyau ko? Ga zafin rayuwa, ga kuncin magana, ga rashin kyakkyawar magana, ga mu'amala mummuna, an gane, ga rashin kyakkyawar mu'amala. Irin waɗannan wasannin duk babu malam, ba dole ka ji shikenan ba. Allah ya tsare. Asaminu, malam ya ce hadisi na takwas, ana gaya muku ya yawaita ba ne saboda yanayin rayuwa. Mu ma yanzu da mafi yawa jama'a malam ba sa aiwatarwa da irin waɗannan abubuwa. Hadisi na takwas, an ha aizan, duk ɗaya daga sayyida Aisha din, qalat, ta ce, in kana rasulullah, ina tabbatar muku annabi, la yu'ta bil ina'i, akan kawo wa annabi ƙwarya. Tabbas, in ta tabbas ce, tabbas ana kawo annabi ƙwarya cike da ruwa ko cike da nono. Fa asharaba, fa asharaba, an gane, fa asharaba minhu, sai in sha daga wannan ƙwaryar. Wa ana ha'idun, ina mai hailafa. Kawo annabi nono ne, a ruwa ne an kawo wa annabi, sai in karɓa in sha, kuma ina haila fa. Summa ya akhudhuhu, shi ma sai ya karɓi ƙwaryar. Fa yadau fahu, sai ya ɗora bakinsa ala mawdi'i fiya, inda na ɗora bakina. Akwai ƙauna da soyayya mala, da rashin kuma kyankyami. An gane, kaga ina masu cewa mace tana haila in ta taba abu ya zama mai kazanta. Ba kazanta bace, ita jinin da yake fita daga gabanta shine kazantar. An gane, amma duk jikinta ba kazanta ba ne, duk abin da ta taba ba kazanta ba ne, a karan kanta ba kazanta bace.
Tunda Isa ta ƙara cewa wa ana ha'idun. Wani ne ma ya zo yake tambaya da sababin hadisin. An gane, wai an ce an taba jikin ya mace tana haila ana taba kazanta, ta ce a da ana taba annabi ya kama bakin da na sha ruwa, ya tsoma bakinsa, ya sa bakinsa inda na sa. Wannan ba soyayya ba ce? Kuma dole za ta ji daɗi, ta yi farin ciki, ba ka ƙyanƙyaminta. Dan da kana ƙyanƙyaminta kamar dai ka matsa can gefe ka sha, ko kuma gaba da ya daga can kamun wani goma nan zai yaya saboda ƙazantar ki, ko ba haka ba ne? Inda ta ɗora baki nan annabi ya ɗora. Haka take ba mu labari. Ta ce kai wa in kuntu, kai in ba ku wani labarin ma, tabbas ni ɗin nan na kasance la akhudhul arqa, nakan ɗauka shi fa akulu minhu, in ci kashin tsantsotse, in tsantsotse ko in ci wani ɓangare na naman. Sun ma ya khudhu, sai annabi ya ƙara ɗauka shi ma kashin, fa ya da'u fahu, ya ɗora bakinsa ala mawdi'i fiya, inda na yaga a kashin, inda na tsotsa a gashin, shi ma ya sa a tsotsa. Da Allah wannan ba ƙauna bace? Ba kyakkyawar mu'amala bace? Ba soyayya bace? In ba ƙauna ba soyayya ba za a yi haka ba mala. An gane, in ba kyakkyawar mu'amala ba za a yi haka ba. Ya ma za a yi kyankyami, ya ma za a yi ci abin da kika ci kika rage, abin da kika tsotsa an ɗauka an tsotsa. Wannan duk kyakkyawar mu'amala ce mala. Ku rinka gwada wa mata yanku. Da Allah ana ganewa? Eh, wajibi ne a rinka gwada wa mata. At-tasi'u, ga na tara nan, kaji hadisi har wajen tara ya kawo mana da yake nuna mana wajibcin kyautata mu'amalar ya mace. Mataka da ka aura mala, ya kai ango, ya kai wanda ka daɗe da aure, an kiyaye da kyau ko? Attasi'u, malam ya ce an Jabir bin Abdullah, daga Jabir dan Abdullah, wa Jabir bin Umair, da takwaransa Jabir bin Umair, kala, su suka fada, suka ce kala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu shay'in, komai, laysa fihi zikrullah, in dai babu ambatan Allah a cikin wannan abun, fa huwa lagawun, ya zama yashashiyar magana, wa sahawun, ya zama rabkanuwa, wa laibun, ya zama wasa. Duk abin da babu ambatan Allah a ciki wasa ne, lagau ne, an ne yashashiyar magana ce mala. Duk abin da babu ambatan Allah, illa arba'u khisalin, sai ɗabi'o'i guda huɗu su kaɗai aka toge, kuma a cikinsu babu ambatan Allah din, amma duk da haka an toge su, su wannan babu laifi a ciki. Ba za a kira su wasan banza ba, ba za a kira su wasan da babu lada ba, ba za a kira su wasan da za su shagaltar da kai su raba ka da Allah ba. Dan abin da ake nufi sahawun wala ibun wala gawun zai raba ka da Allah. Amma akwai wasanni guda huɗu kuma a cikinsu babu ambatan Allah din, amma kuma Allah ya yarda da su, Allah yana son wannan wasanni. Ga su guda huɗu ne aka toge. Mula'abatur rajuli imra'ata, mutum ya wasa da matarsa. Wasa da matarka fa, an gane ko? Eh, ta kama ka, ta ma cakulkulu, kai mata cakulkulu, ka ji fa. An gane, ku girka a gujen nan irin yadda aka yi ta girka a guje, ka kawo mota, ku yi wasan yar buya, an gane, ta rufe ma ido, ka rufe mata ido, ku ringa zagaye, ka goya ta, ta goya ka. Duk wannan wasanni ne fa malam. Duk wannan wasannin malam akwai ambatan Allah ciki malam, an yadda da shi wannan, ba matsala. Mula'abatur rajuli imra'atahu kenan. Daga shi ne yanzu duk ba yi malam. Kai ga ce raina na za ta yi, karki kara, eh tukunu, karki kara malam, dole zaman yayi wahala. Ina fata an gane. Eh, da zarar kai mata ita ce ai ita bata saba ba, ita ma ko bata saba ba, saboda bata saba ba kai ma baka saba ba. Ka ji na ɗaya ko? Ya halatta nan ne mahallin karatun. Mula'abatur rajuli imra'atahu ko? Wa me kuma na biyu, wata adibur rajuli farsa, mutum ya rinka gogar da dokinsa, ya rinka tarbiyantar da dokinsa akan yadda ake so yayi. Ana son yayi nagarta, ana son ya rinka gudu, an gane, ana son ya rinka tafiya a hankula, yana wani duk horar da shi yake malam. Kawai irin doki za a iya bashi wannan horon. To yayin da kake horar da shi ɗin nan, daman dan yaƙi ne, ba irin horarwa ba yanzu da ake yi dan ado, wanda irin wannan fa. Daman akasari ana horarwa ne dan ka horar da shi ya saba da gudu, ko ya saba da yadda za a yi duk da yadda ka harka ce ta yaƙi. Dan baka wannan budirin da za a yi yaƙi ba za ka iya hawa doki ba, ba za ka iya sarrafa shi ba in tun a farko baka gogar da shi ba. In an je wajen yaƙin sai haniniya ya wurgar da kai malam, ka faɗi. Dan Allah ana ganewa? To irin wannan wasan da za ka yi da doki nan, tarbiyyantar da shi da kake, an gane, da gogar da shi da kake yi, kaga babu zikirin Allah a ciki, akwai lada, ya halatta wannan wasan. Wa mashayhu bainal gardaini, da wata gasar gudu da za a yi, an gane, tsakanin target guda biyu. Algardu nan target da Allah muna son a girka a guje daga nan zuwa can, an sa wani abu da ake so a je a ɗauko ma, wannan abin da za a je a ɗauko shine gardo. To.
Wannan gudun da ake, wannan wasan gudun da za a yi, da za a je a yi gudu zuwa daga nan, a ce daga nan zuwa mil 1 ko a'a taku 40 ne ake so a ga da kai da kai waye zai riga zuwa ya ɗauko wannan abun, shine algardai na ɗin. An gane da kyau ko? Wannan ma ya halatta malana, ana gogewa, ana sabawa da gudu, ana sabawa da ainihin in kafirai sun zo sai ka girka a guje. Dabarar yaƙi ne, ba gudu ne ba. A'a, in ka girka a guje sai kai wani katantanwa malam, sai kai wata zamiya, sai ka ɗauke makai ko ka kwashe makawahuwa. Da Allah ana ganewa da irin wannan ba a training rana guda, ran da yaƙin ya zo ba za a iya ba. Kana girka guje ka fara haki, an gane, ya zo ya cin muku sai ta mamake ku, ko ba ka ba ne? Da kaga irin wannan wasan gudun malam ya halatta, shi ma wasa ne, babu ambatan Allah ciki, amma an yafe shi. Wa ta'limur rajuli as-sibahata, da mutum ya je ya koyi linkayen ruwa, kaga shi ma yanzu ba a yi, wanda babu ruwa yamma masu kyau lafiyayyu. Linkaye a ruwa shi ma wata ran yaƙi zai iya zuwa a biyo ku a guje, ku faɗa ruwa kai nutso, wani sai awa ɗaya in ya nutso sai ka koya. Har ba kibbau ba za a same ka ba, amma in baka iya nutso ba sai kai nutso, kai tafiya awa ɗaya a ruwa sai ka fita a can, wallahi an goge an iya. Shi ma an halatta mana, an ce mu ringa yi da wasan harbi na garzai na ɗincan da aka ce, an gane, harbi a sa wani abu a ce a yi harbi, a tafi a guje, a je a ɗauko abun, a zo a ƙara harbawa don ka iya saiti, an gane ko? Da kuma koyon linƙaye a ruwa, kaga ba ambatan Allah ba ne, ba zikiri ba ne, wasa ne, amma ya halatta, an toge shi, ba daga cikin wasan da zai higaltar da kai ga barin bautar Allah. To amma duk wani wasan ba wannan ba kuma haramun ne. Kaga an ambaci wasan ƙwallo ko wasan hoki, ko wasan kaza, duk dai gaji wannan wasanni yanzu kuke yi malam. Sai ku ɗauko irin wannan wasanni ku ringa yi malam, nan da ya zama muku training na iya ruwa ɗin, an gane, na iya harbi ɗin, an gane, saiti, ko ba da bindiga ba sai ka saba da kibiya ko da gwafa. Idan ka saba ko da gwafa ka saba, ran da bindiga ta zo za ka iya. Dan duk ɗaya ne, saiti daban ne, koyansa ake yi. Akwai na halitta, akwai wanda ake ƙara koyo ko da kana na halittar, an gane, kamar yadda an gane Sa'ad ɗan Abi Waqqas, Allah ya lamunce mar iya harbi na halitta ne, sannan annabi ya ƙara zabga mar addu'a saboda burge shi da ya ga yayi a yaƙin Uhud mala, an gane ko, kafirai sun yawa mala, an gane, mutane suna ta gudu, shi kuma in ya zo kurum duk wanda zai gudu ma sai annabi ya ce tsaya, zume kibbanka ga Sa'ad ɗan Abi Waqqas. Sa'ad ɗan Abi Waqqas yana kare annabi, yayi banga banga haka, ya ce annabi tsaya a bayana, sai ya dora, duk inda ya dora sai ya ɗauko kafiri. Sai annabi ya burge, annabi ya burge shi, annabi Allahumma saddid ramiyataka, ya kara mata addu'a, Allah ya hore ma dacewa da saiti da dacewa yayin da kai harbi, dacewa ka samu saiti ɗin nan ƙari ne Allah ya yassare mar, duk inda ya dora sai ya harbo, duk inda ya dora sai ya harbo, ya burge annabi. Sai annabi ya ce Allahumma saddid ramiyataka wa ajib da'wataka, Allah ya datar da kai a wajen harbi, Allah kuma ya karɓa addu'arka. Idan sai dan Abi Waqqas ya daga hannu ya addu'a, Allah karɓa biya ce a take a nan. In ya ce Allah ya kaza, Allah yana yi, Allah ya karɓa addu'arsa. Daga cikin asharatul mubashshiruna Sa'ad dan Abi Waqqas, training ne da ta halitta da kuma training da ake kare. Dan Allah kuna ganewa? Kun ji mula'abatul rajul imra'atahu, kaga yana daga cikin duk wani wasa ne da aka ce babu ainihin wato ambatan Allah a ciki, lagawun wa sahawun wa la'ibun, amma banda mata. Kaga ma'ashara ce, kyakkyawan mu'amala ce mala, an gane, ka zo da amarya ka malam, ka auro ta kwanan nan, ka rinka wannan wasannin malam, wasan nan akwai lada malam, ya halatta. Waɗannan su ne hadisi sai akalla guda 10, guda 9 da malamin ya kawo mana, wanda akasari ɗaya yake kawa, biyu yake kawa, ya kawo su da yawa ne saboda yanayi, saboda kuma kasancewar mafi yawan mu'amala ba mai wa iyalanmu kyakkyawar mu'amala mala. Irin waɗannan abubuwan da annabi ya gwada mana kuma ya yi ma, an gane, wanda Aisha duk ta rawaito mana, daga inda za a ɗauko waɗansu masu na da yawa mala, ya takaita ma ne. Lalle ya kamata, wajibi ne jama'a mu ji da kyau, mu kiyaye da kyau, an gane, in ka je kiyama sai an tuhume ka, kuma a hadisin farko ma cewa fiyayyen ku a wajen Allah wanda a cikin ku ya fi kyautata wa iyalansa, ya fi kyautata mu'amala ga iyalansa, wannan shine fiyayyen ku a wajen Allah. Kana son ka, annabi ce ni ne fiyayyen ku. Duk duniya ba wanda ya fi annabi ɗaukaka da daraja da samun lada a wajen Allah. Kana son kai ma ka zama fiyayya cikin al'umma, yi ƙoƙari daidai gwargwado, an gane, ka ringa kyautata wa iyalanka, ka ringa kyakkyawar mu'amala da kai da su, ba mummunan mu'amala ba. Malam wannan darasi ya gama ma da shi, shine na 40 daidai, yanzu sai na 41, shine ya ce wasaya ila zawjaini. Kamar yadda na gaya muku, wannan darasin yana da muhimmanci, wasiya ce da zai wa ma'aurata guda biyu. A can zaka ga wani abun wajibi ne ga ya mace, wani abun wajibi ne ga ɗan namiji kawai, ko ba haka ba ne ko? To a nan kuma wannan mas'ala, wannan ladabi duk gaba ɗaya wajibi ne ga ma'auratan guda biyu, da mace da namijin. Wa khitaman, ya ce daga ƙarshe, an zo ƙarshen karatu. Usi azzaujaini, ma'aurata guda biyu zan musu wasiya. Kaga ba ce ango da amarya ba ma, ma'aurata guda biyu, da sabon ango ko da tsohon ango, da tsaka-tsaki, da kai da gare, duk yau Malam Albani ya tattara mu gaba ɗaya zai mana wasiya. Ya ce awwalan, wasiya ta farko da zan muku, an ya taɗawa da miji da mata su yi ƙoƙarin biyayya ga Allah, wa ya tanasaha bida'atillahi tabaraka wa ta'ala, su yi ƙoƙarin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. An gane, su zamo sun yi annasihatu. Can da annabi ya ce addinu annasiha ko, qalu liman? Ya ce lillahi. Ita ce nasiha ga Allah. Me nasiha ga Allah? An gane, tauhidi, haƙoƙin Allah ku bashi. Da miji da mata wajibi ne kowanne daga cikinsu akwai haƙoƙin Allah da aka ce a bawa. An gane, to ku yi ƙoƙarin haƙoƙin Allah ku bashi. Wattiba'i ahkamihi, ku ringa bin hukunce hukuncen Allah asabita, waɗanda suka tabbata, suka inganta, suka zo fil kitabi was sunna, a cikin Alqur'ani da sunnar annabi. Wajibi ne malam, kai ango, ke amarya, kai mai gida, ke ainihin wato matar gida, wajibi ne ku yi biyayya ga Allah, ku bi hukunce hukuncen Allah in kuna son ku yi albarka. An gane, ku bi Alqur'ani, ku bi sunnonin annabi da suka tabbata. Wala yuqaddima, kar ku rinka gabatar da alaiha, akan waɗannan Alqur'ani ko sunnar annabi, taqalidan. Kada a rinka gabatar da taqalidi. Mun gana yi ne a gari, babana haka na taso yana yi, taqalidi ne. A'a, taqalidi ga mazhabobi wanda ba su tabbata ba, su inganta ba. Alqur'ani ake bi da sunnar annabi, ba a taqalidi. Taqalidi shine kawai malam wane ya faɗa. A'a, mu haka muka tarar a garin mu ana yi, haka na ga babana ana yi. Babanki annabi ne? Zaki ce haka na ga babana yana yi. Kada ku gabatar da taqlidi aw adatan, kada ku gabatar da wata al'ada galabat ala nasi, da ta rinjayi mutane, wacce zai ta ake yi. Al'ada ce ma, ba ma taqlidin wani malami ba ne, amma miji da mata yadda suka girmama wannan al'adar, yadda suke ɗaukaka ta, ba sa ɗaukaka Alƙur'ani da sunnar annabi. Kada ku yi. Au mazhaban, kada ku fifita wata mazhaba. An gane ko? Kada ku fifita mazhaba kan addinin Allah. An ce Alqur'ani, annabi Allah ya ce, ga hadisin annabi sahihi ya faɗa, amma sai a ce to ai mun kuma a mazhaba ba a ce ba. La ilaha illallah. Akan haka Ibnu Hazm yayi littafi, akan haka yayi littafin Al-Muhalla dinsa. Kowace mazhaba daga sani sai da ya kawo sama da misalai 100 da sun saba Alkur'ani, sun saba hadisin annabi, amma ana nan an dogara da wannan abun ana aiki da shi addini, wanda ba addini ba ne. Wallahi kowace mazhaba da ya kawo, kowace mazhaba daga sani sai da ya kawo misalai sun kai ɗari ɗari. Haka mai Ilamul Muwaqqi'ina, Ibn Qayyim, a cikin Ilamul ya kawo misalai daban-daban wanda kawai ya ce ma ga ya mazhaba, amma ga hadisi kuma sahihi gangariya ya saba wannan batu. Shi ake bi, hadisin nan zaɓa mala mazhaban nan sai kawai mai mazhaba uzuri, wallahi baya saba wa annabi. Sai Imamu Malik, sai Imamu Abu Hanifa, sai Imamu Shafi'i, sai Imamu Ahmad ba su taba saba annabi ba. In ka ga abu sun an rawaito an ce ma a mazhabin Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, an gane, ta saba wa hadisi sahihi, an gane, a kai tsaye a take nan ka ba hadisi sahihi. Su ma wallahi ba su san da wannan abun ba. In kuma sun faɗa ba su san da hadisin ba ne, suka ijtihadi iya ƙoƙarin su, suka dogara, sai daga baya hadisi ya bayyana. Su ba masumai ba ne, ba su ihada ba da duk abin da Allah ya saukar. Dan tana ga ce ai duk abin da Allah ya saukar sun yi hada kai, ba ma su ba, sahabbai ma ba su ihada ba. Su suka zauna da annabi suka yi karatu ko, amma wata ran sun tafi kasuwanci ko. Mun karanta kissar wa sai da na Umar ko dan Haddabu ko. Kullum in bai zo makarantar annabi yana da wakili, makocinsa suka yi yarjejeniya kullum saboda damuwar da addinin Allah. Yau za ni kasuwa, makocinsa sai ya tafi makarantar annabi. Idan ya dawo daga kasuwa sai ya fito, me aka yi? Annabi ya ce kaza, an yi kaza, an yi kaza, ya koya mara. Gobe sai makocinsa ya tafi kasuwa, shi kuma ya dira makarantar annabi. Haka muke wa addinin Allah, haka muke wa makaranta yanzu mu.
Amma duk da haka yaro ƙarami Abu Sa'id al-Khudri, malam, an gane, ya zo da hadisin da Sayyidina Umar bai san shi ba. Sayyidina Ali yake cewa, kai, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar kun ɗaukaka. Ya ce wallahi kuna da daraja a wajen Allah da annabin Allah. Ya ce so da dama na sha jin annabi ya ce na fita tare da Abubakar da Umar, na dawo tare da Abubakar da Umar, na yi tafiya tare da Abubakar da Umar. Kai fa ba sa rabuwa da shi, ba sa rabuwa da shi. Amma ka karanta Ilamul Muwaqqi'ina, ka karanta Al-Muhalla, inda ainihin Ibnu Qayyim ya rinka kawo misalai masu yawa da sai da na Umar na maganar hadisi bai san shi ba. Gashi dai malazamta da annabi ne ko? Eh, amma sai a kawo hadisin sai ya ce wallahi ban san karatun nan ba. Kaga baya nan aka yi maiwa wancan bawan Allah da ya ɗauko.